Wai shin dan Allah, Malam Mansur, ka yi mun bayani, bayan ilimin shari'a akwai wani ilimi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi?
Ƙwarai kuwa. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo mana da addini gaba ɗayansa. Shi kuma addinin yana da rukunai guda uku, ko makamai, matsayai guda uku. Kowane matsayi na addini yana da ilimi da yake ɓanta da shi. Wannan addinin, idan muka koma cikin Arba'una Hadis, za mu samu hadisi wanda Sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, shine ya rawaice shi, hadisin Jibrilu, zuwan Jibrilu, wanda Jibrilu ke tambayar manzo Allah, ba ni labari akan musulunci, ya gaya masa, ya ce sadakata. Ba ni labari akan imani, ya gaya masa, ya ce sadakata. Ba ni labari akan ihsani, ya gaya masa, ya ce sadakata. A ƙarshen hadisin da manzo Allah ya tambayi Sayyidina Umar, ya Umaru, atadri man sa'il? Yace Allahu wa rasuluhu alamu. Yace fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Wannan mai tambayan fa ba mutum ba ne, ba aljani ba ne, mala'ika ne, a mala'ikun ma babba Jibrilu, ya zo ne don ya sanar da ku addinin ku. A nan ne malamai suka ce, o'o, ashe addini shine al-islam wal iman wal ihsan. Ilimin musulunci shi ake kira wato ilmul lisan, shine shari'a. Da me ake samunsa? Da tuba. Ilimin imani shi ake kira ilmul arkan, shine wato ilimin ɗariƙa, shi ake kiransa ɗariƙa. Ilmul arkan shine ɗariƙa. Da me ake samunsa? Da istiƙama. Ilimin ihsani shi ake kira ilmul janan, shine haƙiƙa, wannan da ake ta hayaniyan nan akai. Da me ake samunsa? Da taƙawa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Bayan karatun da kuka je kuka yi akan a wurin malamai a soro da zaurika da islamiyoyi da jami'o'i, ku dawo kuma ku ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila bima alima warasahu Allah ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da ƙaramin ilimin da ya sani, Allah zai gada masa da babban ilimin da bai sani ba. Shi ake cewa hakika. Yanzu wannan da suke ta wannan hayaniyan, masu abubuwa irin wannan, maganan zina, maganan giya, maganan kin karatu, maganan zagin Allah, maganan zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina tsoron Allah a cikin wannan? Me ya haɗa shi Ibrahim da wannan? Shi kuma Allah tabaraka ta'ala cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim. Shi Allah masanin komai ne. Saboda haka waɗannan ilimai dukka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da su dunkule ɗaya, shi ake kira addini. Al-islam wal iman wal ihsan. Ana kiran ilimin shari'a ilmul yaqin, ilimin ɗariƙa ana kiransa ainul yaqin, ilimin haƙiƙa ana kiransa haqqul yaqin. Haka abin yake tafiya. Kuma shari'a waɗanda suka tare a ciki ana kiransu al'ammatu, ɗariƙa waɗanda suka tare a ciki ana kiransu alkhassatu, haƙiƙa waɗanda suka tare a ciki ana kiransu alkhassatul khassati. Za ka iya ba waɗancan biyun, in ka riƙe shari'a za ka iya shiga aljanna matuƙar kayi abin da ya dace. Amma wallahi idan babu shari'a, waɗannan biyun duka ba za su yi amfani ba, saboda shi ne asali. Shari'a wato kwale-kwale ne, ɗariƙa ruwa ne, ko kuma kana iya cewa shari'a teku ne. Shari'a babban kogi ne, ɗariƙa jirgin ruwa ne, haƙiƙa diamond ɗin ƙasar ruwan. Idan babu ruwa, ina kwale-kwale zai mai kwale-kwale zai yi? Saboda haka shari'a shine kogi, ɗariƙa shine kwami, jirgin ruwa, haƙiƙa shine diamond. Duk mutumin da ba a ga ruwa ba, babu ruwa a kusa da ku a garinku, babu kwale-kwale, bai iya ninkaya ba, aka ga diamond a hannunsa, mai sunansa? Ɓarawo, sato waye. Saboda haka yan uwa, abin da ake so mu sani, shari'a mace ce, ɗariƙa namiji ne, haƙiƙa shine ɗan da suka haifa. Namiji shi kaɗai bai taɓa haihuwa ba, mace ita kaɗai bata taɓa haihuwa ba, dole sai sun sadu. Idan suka haɗu, to shine abin da aka samu, shine ɗansu kenan. Idan shari'a da ɗariƙa suka haɗu, sai a samu haƙiƙa. Ilimi da aiki wato kenan.
Ilimi da aiki, shari'a ilimi, ɗariƙa aiki. To sai a samu sakamako, shi ake cewa haƙiƙa. Duk mutumin da aka gan shi da ɗa ba mata, ya kamata a kama shi, ɓarawon yara ne, domin namiji bai taɓa haihuwa shi kaɗai ba. Haka duk matar da aka kama ta da ɗa ba miji, ita ma ɓarauniya ce. Amma mutumin da aka san yana da mata, aka gan shi da yaro a kafaɗa yana tafiya, ba wanda zai tuhume shi. Saboda haka haka al'amarin yake. Allah ya kiyaye. Allah ya taimake mu. Musulmi su fahimci wannan. Shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa su ake kira addini. Al-islam wal iman wal ihsan, ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Haka al'amarin yake, ba a raba su ba. Kuma masu da'awar haƙiƙa, kamar yadda aka faɗa cewa sun yawa, ita haƙiƙar ta faɗi 'ya'yanta, ta faɗi waɗanda ba 'ya'yanta ba. Shehunan haƙiƙa suna cewa a al'adiya'u wal mutadaffiluna fi bisadil haqiqati kasirun. ‘Ya'yan zina, shegu, jarirai suna da yawa akan shimfiɗar haƙiƙa. Lakinnal haqiqatu bari'atun minhum, sai dai ita haƙiƙar ta barranta daga cewa ‘ya'yanta ne, bata yadda ba, ta ce ba ‘ya'yanta ba ne. To abin da yake faruwa kenan yanzu, wanda suke ta ba da ɗariƙa ba su da izini, wanda suke ta ba da tarbiyya ba su da izini, kuma suna ta koyar da yara maganan ba sai an yi sallah ba, ba sai an yi azumi ba, ba sai an yi karatu ba, kuma biyan su ake yi ana abin nan. Saboda haka zai yi kyau ba 'yan ɗariƙa kawai ba, su musulmi su taya su lura, su kalli 'yan ɗariƙa na gaskiya yadda suke, su kalli waɗannan kamar yadda mu mun yi wa 'yan izala adalci. Mun kalli 'yan izala muka ware su a gefe, muka kalli 'yan Boko Haram su kuma a gefe daban. To mu ma muna so su ma su yi mana adalci, su kalli wannan abubuwan, a daina yawan magana akan cewa wai shi Ibrahim ne ko faila ce ko babu alaka kwata-kwata da wannan. Shi Ibrahim malami ne da ya zo ƙasarmu Najeriya ma wanda bai da ilimi bai sai zo kusa da shi ba, domin shi da larabci ke magana. To inda da jahilci ya zo, yaushe za a yi magana? Kuma da an zo wurinsa an ga baya sallah ko an ga wasu abubuwa, ya za a bi shi? Yana cewa wasana ilahi nafsiyar dara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ina gode wa Ubangiji na, ya kiyaye min raina, ya kiyaye min zuciyata, ya kiyaye ni baki ɗaya na. Ba za a taɓa gani na ba ina karkata zuwa ga abin da bai halatta ba a shari'a. Saboda haka wannan magana na shi Abubakar Muhyiddin, ya sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shari'a kawai ya kawo ba, shi addini baki ɗaya ya kawo. Shi kuma addini baya cika sai da Islam, iman, ihsan. Ilimin Islam shine shari'a, ilimin iman shine ɗariƙa, ilimin ihsan shine haƙiƙa. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. So da haka al'amarin yake, kar a ɗauka cewa wani abu ne bako.
على التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. الله يا الله، لا إله إلا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله. عائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقام.